Da ƙasan nan akwai wani abu da muke lokacin Zaria, abun nan ake cewa aure da yawa yakan, mata da yawa suka mutu.
Aure yana mutuwa.
A'a, matan. Mace ce tana da ciki, naƙuda ya zo mata, amma mijinta baya gida. Wani lokacin ma tana zubar da jini, amma miji bai gida. Ana jira sai miji ya zo ya ba da izini a je asibiti. In ko ta fita ta je asibiti ta haihu ta dawo, to zai sake ta. Saboda haka mata da yawa za su sun haihu sun mutu. To kun ga a irin wannan, illa lura ta zo, ba a buƙatan izinin mijin a fita a je asibiti. In kuma miji ne mai tsaurin rai, har gara ta rayu ɗaya rayu a sake ta da kuma wannan sababi zama sababin mutuwanta. To mutane ba sani ba cewa dokar shari'a fa an saka ta ne don ta kare rai, ta kare dukiya, ta kare abubuwa, ba an yi ta ba ne don ta ƙuntata ma mutane. Saboda haka illa lura ta zo, shi yasa har fuqaha suka zo da ƙa'ida: ad-darura tubihu al-mahdhurat. Lalura takan sa abinda aka ce haramun ne ko ba aka yi gargaɗi akan shi ya zama halal. Domin a sauƙaƙe Allah ya ruwaito daga tabi'i, tabi'i daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wata bushara ta musamman da annabi ya ce yushakun nas an yadribu akbad al-ibil yatlubuna al-ilma wa la yajiduna aliman a'lam min alimi ahli al-madina. Mutane za su suna neman fatawa, suna tafiya tafiya mai nisa, shine dukan wato hantan raƙumma. Ana tafiya mai nisa neman fatawa, ba za a samu ilimi malami mai ilimin Malik ba. Yanzu malamai sun yi ijma'i bayan bayanan Malik cewa wannan hadisi yana ishara zuwa gare shi. Sannan kuma ilimin nan shine ilimin da yake Madina wanda ke a gabanmu yanzu. Allah ya buɗe zukatanmu fahimta kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To har yanzu muna kitabul qirad, mun kusan ƙare shi, matsala biyu suka rage wannan kitabul qirad. Wannan babi a wannan zamani yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, fahimtan shi da kuma yanda ake iya tabbaka shi a rayuwar musulmi ta yanzu. Mun tsaya inda aka ce Malik, qala Malik fi rajulin ata rajulan mi'a dinar, mi'ata dinar. Mutum ne ya ɗauko dinari 100 ya ba wani mutum qiradan, domin gashi ce ka je ka mana fatauci mu raba riba. Fashtara biha sil'atan, shi wannan da aka ba dukiya sai ya je sayi kaya wanda za a je fatauci da shi. Thumma dhahaba liyadfa ila rabbi sil'a. To ya sayi kaya ne, masalan ya je ne ya sayi kaya, aka ba shi kaya, ana jiran kuɗi ko? Da ya je ya ba da kuɗin nan ila rabbi sil'a, ga wurin mai kayan, ya ba shi mi'ata dinar, fa wajadaha qad suriqat. Ko da ya zo kuma dinari 10 nan da wancan mutumin ya ba shi cewa ka soyo kaya mu yi fatauci mu raba riba, sai je siyo kayan, amma an ba shi kayan ne salafan, gawo kawo kaya ka zo da kuɗi daga baya. To da ya zo sai ya samu wannan kuɗi an sace su. Faƙala rabbul mal, shi asalin mai kuɗin ya ce bi'is sil'a, to tunda dukiyar na hannunka je ka sayar da ita, ba dinari 100 ka sayo ta ba, je ka sayar da ita, tunda ka sayo ne don riba, akwai riba kanta, je ka sayar da ita. Fa in kana fiha fadlun, in ya kasance akwai falala, kana li, wato ka je ka sayar da ita, in ka same ta dinari masalan 120, 100 nan sai ka je ka ba mai dukiya, 20 da ya rage kuma kuɗi na ne. Wato kamar an warware wannan, a'a, an warware kiradi, an fita da kiradi tunda ya ji ya batar da kuɗi, ya batar da kuɗi ya sa an sace. Fa in kana fiha naqasun, in kuma ka je kasuwa abinda ka so dinari 100 sai ka same shi ba ka iya sayarwa sai dinari 90, kaga akwai 10 da zaka ƙara ka biya mai kaya ko? Kana alaika, kai da ka batar kai zaka cika wannan 100. Shi mai kuɗi yake faɗa wannan magana. Li'annaka anta dayyata, domin kai ne ka ɓatar, ka tozartar da kuɗin da ka ɓatar da su.
Wa qala al-muqarad, shi kuma wanda aka ba kuɗin ne yayi wannan cinikin, sai ya ce bal alaika, a in an samu naƙasi akan ka ne, wafa'ul haqqi, kai ne zaka cika haƙƙi. Hadha inna mashtaraituhu bimalika alladhi a'taytani, domin ai da kuɗinka ne na sayo wannan kayan kuma na sayar da su 90, kai ne zaka cika 10 a ba mai kuɗi domin kuɗinka ne, ba wani abu a nawa, ba kuɗi na ba kuɗinka ne kuma yayi naƙasi. Qala Malik, sai Malik yake cewa, to Malik namu ba mai kayan ba, yalzam al-amil al-mushtara ada thamaniha ila al-ba'i. Shi wannan al'amil wanda ya sayi wannan dukiya ya wajabce shi ada'u thamaniha, ya biya wannan kuɗi ila al-ba'i, zuwa ga wannan mai wanda ya saya. Wa yuqalu li sahibil qirad mal al-qirad, shi kuma wannan na farko da ya bashi kuɗi akai qiradi, kana da zabi, in shi ita fa'addil mal 100 dinar ila al-qarid, ka ɗauko wa'yansu dinari 100 ka ba wannan tunda shi ya biya, ka ɗauko wasu dinari 100 ka ba shi, wasu silatu bainakuma, sai zama wannan abun da za a so tsakaninku wata kunu qiradan, kuma zai kasance qirad ala ma kanat alaihi mi'atul ula, kamar yadda ta farko kuka qiradi sai ku yi a wannan ta biyu. Wa in shi ta in kuna so kuma fabra min as-sil'ati, to ka barranta daga wannan sil'a, fa in dafa al-mi'atu dinar ila al-ami, in ka ɗauki 100 ka ba mutumin nan, kanat qiradan, ta kasance qiradi ne ala sunnatul qirad al-awwal, kaman yanda kuka yi akan na farko, yanda za ku raba 100 bisa 50 50 ne ko 80 20, yanda dai kuka yi. Wa in aba kanat as-sil'a lil amil, in kuma baya so ayi qiradin nan, wannan sil'a din ta zama ta mai aiki ne, domin ya riga biya kuɗi ko. Wa kana alaihi thamanuha, wannan alaihi fa duba ta wannan hasara ala rabbil mal, shi mai dukiya ya hasara kenan, domin garin nan da ya sai kayan nan ya zama ya hasara, ya ba da 100 kuɗi an sace ko an siyo kaya ba biya mutum kuɗi ba, to wa zai biya kuɗin kayan nan? Shi mai kuɗin farkon shi zai biya, rabbul mal shi zai biya, ya yi hasara. Nan kun ga kenan mai kuɗi ya yi hasara, domin shi wanda aka ba kuɗi an amince mishi. Shari'a in ta amince maka aka ce kai amini ne, to in kuɗi aka sace ba biya, sai dai me, sai dai in mai kuɗin yana iya nuna sakaci a wurin wanda aka ba kuɗi, to wannan kana da iko a gaban alƙali ka ce na ba shi kuɗin nan amana, amma ya yi sakaci wurin ajiye kuɗin. Misali, ka ba mutum kuɗi, je ka kai mun bank, sai je ajiye a cikin safe a kantin shi, aka sace kuɗi a safe, to wannan zai biya, tunda ka ce mai ga kuɗi ka kai mun banki, ya kai banki. Ko ka tura ma mutum kuɗi electronic yanzu, sai je cash ɗin sai zai saka a cikin kanti a sace, to zai biya tunda ya saba abun nan. Ko saka inda ba a sa kuɗi, to zai biya. Amma in ka ba mutum amana kuɗi bai yi ta'addi a cikin kuɗin nan ba, yayin da aka ce suka ɓace, to ba biya, don shi amini al-mu'taman la yadman, ƙa'ida ce. To sai wani abu ya faru lokacin Umar bin Khattab, sai ya gane cewa in an bi wannan ƙa'ida ta shari'ar musulunci al-mu'taman la yadman, to as-sunna masu yin sana'a za su cuci mutane. Misali, tela, shi sani ne, yana yin tufa. In ka sayo yadi ka ɗauko ka ba tela, yarjejeniya tsakaninku da shi shine za ka biya shi kuɗi ya maka ɗinki. A al'adance wa ake sayan zaren? Tela ko? Da keken nashi ne ko? Wato kuɗin aikin har da kuɗin zare da kuɗin ladashi na aiki. To cinikin da kuka yi da shi shine cinikin manfa'a. Zan baka kuɗi ni kuma in samu amfanin iya ɗinkin da ka yi. To ajiye kayan a wurin tela fa, don ya ce ka dawo bayan sati ɗaya. Ka dawo bayan sati ɗaya. Ai za ka bar tufa a hannun shi ko? Barin nan da ka yi a hannun shi, ka bar mishi amana ne. Da bayan sati ɗaya za ka dawo sai ya ce kai, Tufan nan da ka ban mun, barayi sun shigo sun yi mun sata, sun sace tufanka, to baka da wani iko akan shi, domin ka amince ne ka ajiye wurin shi. In baka amince ba sai ka ce to ka zauna ya ɗinka wuya, in ya ƙare ka tafi, ka dawo gobe ya ɗinka hannu ya tafi, haka ƙare ɗinkin shi, in baka yarda da shi ba. To nan sai Umar ya lura cewa wayannan masu sana'a in an bar su akan al-mu'taman la yadman za su cuci mutane. Ya ce to in dai sana'a ce, a nan ƙa'ida za a karya ƙa'idar wannan shari'a. In an ba mutum kayan sana'a ya ce sun ɓace, sai ya biya su. Ku ga misali yanzu, ka kai mota wurin makaniki, za a yi mata gyaran injin, sai ce ka dawo bayan kwana 2, kwana 3. Gyaran ne kawai kuka yi ciniki da shi za ka biya. Da zai gyara motan nan kuma sai ɓarayi su shigo su sace ta, to shi kenan kai asarar mota, domin ka ajiye mota amana wurin shi. To a wurin Umar ya ce in an bar masu sana'a za su ka cutar mutane. Saboda haka yau in kana gyaran mota, mechanic mutum ya kawo motar shi, ba wani ka ce an sace. Amma inda kana da hujjan cewa an sace, kamar yanzu da muke da kyamara ko? Ta ma ko yanzu da kyamaran zai yi kai mechanic ne sai ka sa barayi su zo saka su sa mask ko? Su zo su sace mota mutane, a zo ka ce mota an sace ta, kuma a nuna a ga barayi sun zo ba san su ba. Wannan duk sai ka biya motar nan, sai ka biya mota. Kun ga nan an karya doka domin a kare dukiyar mutane. Ashe dokoki na mu'amala in an ce za a riƙe su za su kai ga cutar da mutane. Dama an yi su ne don su kare cuta, sai zama riƙe su zai cutar da mutane, sai nan doka ta yi hankuri ta ce a yi a bari a je a wannan. Ana kare doka amma bi ƙadari haja, iyakan buƙata. To nukta ta biyu shine qala Malik fil mutaqaridaini, mutane biyu ne suke qirad, wani ya ba da kuɗi, wani yana aiki. Idza tafasala, sun yi cinikin an samu riba an raba, tafasala suka rabu. Fa baqi biyad al-amil, shi wannan da aka bashi aiki sai aka wani abu ya rage min al-mata na cikin kayan aikin da ya wannan aiki, alladhi ya'malu fihi, wanda yake aiki tun shi, kamar khalaqul qirba, abinda ake ɗebo ruwa, abinda ya lalace, khalaq yani ya ɓaci, aw khalaqul thawb, ko tufa ne ya riga ya lalace, aw ma ashbaha zalika, kamar abinda dai ya haka, wato kayan da aka yi aikin aka samu riba. Qala Malik kullu shay'in min zalika kana tafihan, duk abin da ya kasance tafiha, wato bai da kima, bai da amfani, la khataba lahu, bai da abin da zai ja hankali ana so, fa huwa lil amil, to na ma'aikaci ne. Ka ba mutum kuɗi a zo a yi ciniki, sai ya sayi wani abu cikin abubuwan nan da ya saya, akwai wani abu wanda yake lalacewa, domin an yi mufasala, an rabe dukiyar, asalin dukiya ta wace ce? Dukiya ta wa? A'a, akwai mutum mai dukiya ai, shi wancan amil ne, aiki yake yi. Ka ɗauko miliyan 10 ka ba mutum, je mu yi fatauci a samu riba, ko je mu yi fatauci a samu riba. In an ƙare fataucin, an ƙare gaba ɗaya, sai ya dawo maka da duka kayayyakin kai ko da riba kuma ko? To misali da mun ce cikin aikin an ce in za ka iya sayan tufa ka sa, in balle yanzu da aka ce corporate abun nan, ka sai coat da tie da takalma masu kyau da agogo ko, don ka nuna ka samu customer ko. Wayannan abubuwan suna da kuɗi ko ba su da kuɗi? To in an raba an ƙare business ɗin, sai ka ɗauko coat da tie da takalmin da agogon, ka ce ga kuɗin aikin, ga kayan aiki, kamar mai dukiya, domin kuɗin shi ne. To amma in abu ne tafiya, abu ne wanda bai da kima, kamar misali me za a ce, ko da takalmin ya kwararrabe ya lallace, tufan ya zazzage, halak ya ɓaci, irin ba mai saya, An ce ba komai, wannan a bar mashi ma'aikacin. Shine Malik ya ce walam asma ahadan, man taɓa jin wani ba, afta bi raddi zalika, in dai abu ne wanda bai da kima. Malik ya ce ban ji wani malami yayi fatawan cewa sai an mai da shi ba. Wa inna ma yuraddu min zalika, abinda kawai ake mayarwa ba an yi mufasala shine ash-shay'u alladhi lahu thaman, abinda yake ana iya sayar da shi da kuɗi. Wa in kana shay'an lahu ism, kuma in ya kasance wani abu ne yana da suna, mithlu dabba, kaman dabba, awil jamal, kaman raƙumi, awil shadakuna. Shadakuna wani irin tufa ne da ake kawo daga Yaman, in kun duba sharhin shi. Shadakuna ba gidan mai al-ghalid al-mudarraba tu'mal bil Yaman, wani irin tufa ne. Au ashbahi zalika, ko wani abu mimma lahu thaman, abun da yake yana da kuɗi. Fa inni ara an yarudda, ni ina ganin ya mayar da shi ma baqiya indahu min hadha, abun da ya rage bayan an raba, ya mayar da duk kayan da yana, inda yana da kuɗi ya mayar da shi. Illa an yatahallala sahibuhu minhu, sai dai in shi mai kuɗin ne ya ce a to ba komai. Misali yanzu wannan kwalban nan kun yi abun nan, sai a cikin tafiyanka sai ka sha ruwa daga cikin kuɗin me? Cikin kuɗin dukiyar ko? Sai kwalban nan ta rage, ka shanye ruwan, kwalbar ta rage. Kwalban na da kima?
Babu.
Yarwa ake yi ko? To ba sai ka mayar da ita ba. Amma da tana da kima ko ya yake, to da an rabe cikin uwar kuɗin mutum sai ka ce ga wannan, ga wannan, ga wannan, sannan kuma ga riba gashi. Saboda haka wannan shine ƙarshen qirad, wanda yake babi ne mai muhimmanci.